Yau ɗin nan na ɗauko wannan aikin zan yi an jima da daddare insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai na ga me zai hana in yi tarayya da ba'arin 'yan uwa musamman.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ahlan bi shahril maulidi ذكرنا بالمحتدي أصل الأصول السيد حبيبنا المبتلي. أهلا بشهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وهذا ختم الملل. A madadina da dukkanin ma'aikatanmu na wannan channel namu mai albarka Annahjul Hamid TV, ina taya ɗaukacin musulmi masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam murnar zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato watan Rabi'ul Awwal. Kuma salati da muke yi na shekara ya koma 3000 domin an shigo watan Rabi'ul Awwal. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, ya sanya mana ijaba a cikin dukkan ayyukan da muke yi. Yau ɗin nan na ɗauko wannan aikin zan yi an jima da daddare insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai na ga me zai hana in yi tarayya da ba'arin 'yan uwa musamman sarakan himman nan wanda da sun ji karab na aiki za su yi ƙoƙari su ga sun aiwatar. To mu yi tarayya da su cikin wannan aiki a wannan dare mai albarka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya buƙatun da za mu shigar duka a ciki, Allah ya ba mu nasara, ya sa mu yi sa'a, mu samu ijaba. Aiki ne na ya laɗifu. Yadda ake ganin abinci a jirai ya biya har miyau ya tsinke, to haka in na ga aikin laɗifu ko sirrin laɗifu haka nake jin wani marmari da wani wato buri na ce na aiwatar da wannan aikin. Wannan aikin bayi da wahala, amma kuma akwai ƙarfin ijaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya laɗifu ce ake yin ta. Idan kai alwala ka zo kai nafila raka'a biyu kai sallama, to kana zaune sai ka kalli gabas, sai ka ya laɗifu 1000, sai ka juya hagunka, wato kusurwa hagu, kudu kenan ko. To in ka juya hagunka sai ka kalli hagunka nan kudu kenan, ka kalli kudu. In ka kalli kudu sai nan ma ka kai 1000 ya laɗifin. Sai ka kuma daga kudu sai ka kuma juyowa hagunka, kaga yamma za ka dawo kenan, ka kalli yamma sai ka kuma yin 1000. To daga nan sai ka kuma juyowa hagunka, kaga za ka kalli a arewa kenan, nan ma sai ka kuma yin ya laɗifu 1000. Kaga in ka juyo ta gaba to za ka kuma dawowa kallon alƙibla. To wannan in ka juyo wannan kallon wannan alƙiblar, to sai ka karanta wannan ƙasaitacciyar huɗubar ƙafa uku, sai ka faɗi buƙatarka. Allahumma kama latafta fi azamatika dunal luɗafa'i, wane mutum, wa alauta bi azamatika alal uzama'i, wa alimta ma tahta ardika ka ilmika bima fawqa arshika subhanahu wa ta'ala. Wannan subhanahu wa ta'ala din faɗa ne, babu ita a addu'ar, za a ganta rubutacciya. Wa kanat wasawisu suduri kal alaniyati indaka, wa alaniyatul qawli kas sirri fi ilmika, wa anqada kullu shay'in li azamatika, wa khada'a kullu dhi sultanin li sultanika, wa sara amru dunya wal akhirati kulluhu bi yadika, ij'al li min kulli hammin asbahtu am aw amsaytu fihi farajan wa makharajan. Ita za a karanta kafa uku, za a same ta a cikin channel kuma zan fassara ta ma a can insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.